Warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau bidiyon da zan muku bidiyo mai amfani sosai a WhatsApp. So kafin nuna muku abin da yake ƙunshi a bidiyon nan, ina roƙon alfarma guda uku. Na farko, idan sabon zuwa ne, ka danna min subscribe. Na biyu, kai min liking ɗin bidiyon nan. Na uku, kai sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki don su masu amfana. Idan kuma kana da tambaya ko kuma bidiyon ta burge ka, na so in sani a gurin comment. So mu shiga cikin bidiyon. So farko ga WhatsApp ɗin mu, za mu shige shi kamar yadda kuke gani. So kun ga tun daga farkon shigowa nan, kun ga WhatsApp ɗina ya ce "Verify your identity, use your fingerprint to verify your identity." Ma'ana ka amfani da fingerprint ɗinka domin ka buɗe. So amfanin wannan abu da kuka ga na fara nuna muku shine ba wanda ya isa ya buɗe ma waya sai ka sa sai kai kaɗai. Ma'ana ba wanda ya isa ya buɗe WhatsApp ɗinka sai kai kaɗai. To ya za a yi ka kunna fingerprint ɗinka a waya, a WhatsApp ɗinka? Farko za mu zo gurin nan mai ɗige-ɗige guda uku. Idan muka zo shi, za mu shiga gurin setting. Muna shiga gurin settings, za mu shiga gurin accounts ɗin nan, sai mu zo nan sama gurin da aka sa privacy. Muna zuwa privacy, kawai za mu zo can ƙasa, can ƙasa gashi nan an sa fingerprint lock. So kana dannawa a nan za ka gani ga bayanai sun ce "Unlock with fingerprint. When enabled, you will need to use fingerprint open WhatsApp. You can still answer call if WhatsApp is locked." So abin da suke nufi, idan ka sa fingerprint ka saita shi akan wayarka, so ba za ka taɓa WhatsApp ɗinka ba zai taɓa buɗewa ba har sai ka danna fingerprint ɗinka idan ka zo shiga shi, sannan zai buɗu. So kaga kowane ya karɓi wayarka yana ƙoƙarin, ko da tana buɗe, yana ƙoƙarin ya shiga ma WhatsApp ya ma wani ɓarna ko ma bincike. So ta wannan hanyar za ka hana shi ya shiga ma WhatsApp. Dole sai dai kai kaɗai, domin duk wani ɗan adam da ka sani fingerprint guda ɗaya ne, ba wanda yake da wani fingerprint na wani. Kowa nasa daban ne kuma bai daidai da na wani ba. So kana da zaɓuka da yawa. Idan ka so ka ce kana kulle WhatsApp ɗinka yana rufuwa kawai ya kulle, ya sa sai ka sa fingerprint sannan zai buɗu. Za kuma ka ce bayan minti 1 idan na fita daga WhatsApp, idan zan komo, so sai na sa fingerprint. Za kuma ka iya zaɓen minti 30, ma'ana za ka shiga WhatsApp ka fita, ka shiga ka fita, amma da minti 30 ta yi da fitarka baka koma ba, zai kulle kansa, ba zai daɗa buɗewa ba sai ka sa fingerprint. So shine yadda za ka kunna. Kun ga nan a kunne yake. Yadda za a yi ka kunna shi kawai, misali yanzu kun ga yadda na kashe, kawai za ka danna nan gefen. Kana danna nan gefen, sai kawai ka danna fingerprint ɗinka in a na wayarka. Kana danna kai rijista kenan, shi kenan ka kunna. Sai ka zaɓi lokacin da kake so ya dinga kullewa, ko bayan minti 1 ko minti 30 ko kuma da ka kulle. Amma a shawarance gwamma mutum ya zaɓi immediately, ma'ana da ka kulle ya rufe. So wannan shine bidiyon mu na yanzu. So ina fatan yan uwa kun amfana, kuma idan da tambaya ko ƙarin bayani, so ina so in sani a gurin comment. Sai mun haɗu a bidiyo na.